Ce ka ce.
Bayan tozali da ruwan raddi da tsohon shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida ya sha kan rubuta littafin shi ne dai aka wayi gari Sanata Orji Uzor Kalu ya yi fitan burtu yana tabbatar da cewa ya kamata tsohon shugaban kasan ya ƙara rubuta wani littafi mai suna Yadda 'yan Najeriya ba su yi man adalci ba. Sai dai can a gefe guda ƙungiya ta tuntuɓar jam'iyyar PDP ta dai taɓila tana tabbatar da cewa dai ya kamata su ceto jam'iyyar PDP daga hali na magashiyan da aka jefa ta a ciki.
Tuna ka ji tsohuwar mai baiwa shugaban kasa shawara Sanata Florence ta bara tana fayyacewa duniya cewa babu wata tirsasawa ko barazana da za a iya yi wa macen da ta yi gwagwarmaya har ta ci kujerar sanata. Har da Sanata Natasha za ta balla tana cewa shugaban majalisar ya yi ƙoƙarin lalata da ita. Sai dai kuma watakila barazanar ita aka yi wa Mojisola Meranda ta jihar Ikon da ta ɗare kujerar shugabancin majalisar jihar. Kwatsam kuma sai aka ji ta ajiye mukamin. Amma duk da hakan dai an ji 'yar majalisar Miranda tana mai fayyace dalilan da suka sanya ta sauka daga mukamin na majalisar jihar Ikon da ta ce saboda kada ta zubar da mutuncin majalisar ne.
Alkalin makan ayyukan hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasa na nunar da cewa kaso 73 na matasan Najeriya ba su aminta da ayyukan hukumar shirya zaɓe mai zaman kata ƙasan ba kuma ba su gaskata shi ba.
Sa'o'i kadan da aka ji mai baiwa shugaban kasa shawara na musamman a harkokin yaɗa labaru da dabaru Bayo Onanuga ya bulle na mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa an bi dukkanin wani tsari na tsamo sabon akan tajar na tarayyar Najeriya, wanda kuma ya ce zai fara aiki ne a ranar da Oluwatoyin zai ajiye aikin. Can kuwa shi gwamna Simi Fubara na jihar Rivers rashin tabbas sai ta keto cikin gwamnatinsa. Biyo bayan da aka ji mai shari'a Tukur ya tabbatar da cewa babu wata shaida da ta tabbatar cewa zaɓen ƙananan hukumomin jihar ya inganta ko a sashi na 150 na dokar zaɓe.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3894 tintin. Maganar kiki kaka da kai kawo da ake kan ƙirƙirar jihohi a Najeriya da aka yi, Majalisar Dattijan Najeriya tana tabbatar da cewa mamurada jihohin 31 dukkan su fa ba su cika sharuɗa na tabbatar da jiha ba ne dai Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ta ma dai ta ɓalla. Tana ƙara haska cewa dolen dole akwai buƙatan a ƙara ba da dama wa mamurada jihohin su ƙara ƙullo dukkanin bayanai da ake muradi waɗanda ba su kawo ba. Da kashe-kashe dai waɗannan bayanai su ne za a gwama a ƙarshen kashe in sun cika dukkanin sharuɗa da kundin tsarin mulki ya gindaya. Sashi na 8 a ƙarshen kashe dai aminta da su a matsayin jihohi. Kwamitin dai ya ce zai ƙara ba da dama wa mamurada jihohin su ƙara tattago dukkanin kundayen bayanai game da jihohi da suke neman ƙirƙira. Su kuma kawo sakatariya na kwamitin da ke ɗaki na 331 a zauren Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya. Haka zalika za su iya tura shi ta sashin yanar gizo-gizo kar ya wuce ranar 26 ga watan Maris na wannan shekara. Daga jihar Rivers kuwa da aka samu sato kasa katsi da hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya da ya buga mi a rakoma baya wa zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da gwamnati Simi Fubara ya yi. A gefe guda ma dai an ga hukumar shirya zaɓe mai zama ta jihar Rivers ɗin ne tana cewa jam'iyyu a jihar Rivers marmaza su kawo muradin su na ƙara shiga takarar shugabancin ƙaramar hukuma. Za ta yi garan bawul wa tsare-tsare ta domin tabbatar da garcewa an gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi. Kotun kolin dai ta ruguje zaɓe da aka yi na ƙananan hukuma a 5 ga watan Oktoba 2024 da aka ji gwamnatin Fubaran yana faɗi wa shugabannin mulki na ƙananan hukumomi 23 na jihar cewa su karɓi madafi ko daga wurin zaɓen ƙananan hukumomin da aka ruguce.
Da shugaban hukumar shirya zaɓe a jihar, Justice Adolphus Enebeli, ke tabbatar da cewa dai ya kamata dukkanin jam'iyyu da suke da muradin shiga takaran da ma sauran dukkanin masu ruwa da tsaki a zo a zauna a taro da za ta kira domin gwama bayanai da fitar da shawarwarin da kashe-kashe dai za a samar da zaɓen ƙananan hukumomin cikin lokaci ba tare da ɗaukar lokaci mai tsayi ba. Ita kuwa a gefe guda hukumar da ke rarraba abin da aka samu na harajin gwamnati ce dai tsakankanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. Tabla tana girke dalilai da suka sanya har yanzu ba ta fara hankaɗa kuɗaɗen ƙananan hukumomi a lalitan su ba tare da ya bi wani geɓare ba. A cewar hukumar dai, ƙananan hukumomi 25 daga jihar Delta ne kawai cikin ƙananan hukumomi 774 na wannan ƙasa suka cika dukkanin sharuɗa da ake muradi domin hankaɗa musu kuɗinsu. Tuni dai a watan Janairu hukumar ta tunkuɗa naira miliyan dubu sau dubu sau 1,000 da miliyan 703,000. Da ce wata dai tana dako ne ƙananan hukumomin su cika dukkanin sharuɗa kafin a fara hankaɗa musu kuɗin su kai tsaye a lalitar ƙananan hukumominsu. Sai dai shi Sanata Orji Uzor Kalu ne dai aka shi yana karima kariman kalato ƙuri'uwa shugaba Tinubun da aka ji shi yana tabbatar da cewa ya dai kamata a bar shugaba Tinubun ya ƙarƙare wa'adin shi na shekaru 8 da zai akan madafi iko. Da cewa Orji Uzor Kalu dai tsarin kenan musamman dai a siyasance a Najeriya. A bar dukkanin wanda ya dama shekaru 4n shi na madafi iko ya karkare wa'adin ƙarin shekaru 4. Domin dai Sanata Orji Uzor Kalu ya ce shugaba Tinubu yana ayyukan alasan barkan da ya kamata 'yan Najeriya su ƙara miƙa mara amanna. A gefe guda kuwa sagi da ke tsakanin gwamnatin tarayya da kamfanoni na mai ne dai ya hagi majalisar wakilai tarayyar Najeriya tana ba da kwanaki 3 wa kamfanoni masu sayar da manan cewa ya dai kamata su bayyana domin ƙarin haske akan bashi na naira miliyan dubu sau dubu sau 9,000 da miliyan 400,000 da suka ce suna bin gwamnatin tarayya. A daka shirin fa ba za ta sa'u ba, dole dole su fito ƙarar su bayani akan tarin jerin jan waɗannan sanarin sinkin kuɗaɗe kafin daga bisani majalisa ta ɗauki matsaya. Sai dai can a gefe guda kuwa maganar farashin man fetur da ke ƙara sauka ne dai alƙalma ke na da cewa farashin zai riƙa sauka fa har sai watan Yunin wannan shekara. Tuni dai alƙalma ke nunar da cewa irin yadda man yake a kasuwannin duniya da ma dai yadda matatan man Dangote ta haɗa kai da kamfanin kamfato man Najeriya wurin sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya ya sanya man fa farashin su zai riƙa ƙasa ne har watan Yulin wannan shekara da al'umma za su ci gaba da kwankwaɗon wannan karaɓasa.
To sai can kuwa game da wata sanarwa ta kamfanin rarraba wutar lantarki a Najeriya da aka ji tabula tana mai tabbatar da duniya cewa ƙarfin wutar lantarki ta kai megawatt 5,713, wanda aka ji kamfanin rarraba wutar lantarkin yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa ƙarfin wutar lantarkin da aka samu a Najeriya ta wuce na shekaru waɗanda suka gabata, wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da ta fita a cikin wani rana ta Talatar ta kamfanin rarraba wutar lantarkin ta tarayyar Najeriya tana ƙara sanar da cewa ɓangaren samar da wutar lantarkin ya samu sabon tsarin samar da wutar lantarki a shekarar 2025 ɗin, wanda kuma ya ce an samu nasara mai tarin yawa da za ta riƙa haɓaka wutar lantarkin da ake samarwa a Najeriya.
Ɗan Najeriya da ya hango wutar lantarkin Najeriya ya ƙara ƙaburi da megawatt 5,713. Caye a dafa wa shugaba Tinubu, sai dai ba girin girin ba ta yi mai. Ba farawar ba, ina ma dai za a daure ɗan Najeriya domin dai sabuwar shekara ce da ya kamata wannan karo kar Najeriyawa su kwankwaɗa abin da suka kwankwaɗa a 2024. Aka wayi gari kusan duk wata sai turaku na man nan ya ruguje. A ƙarshen ƙarshe Najeriyawa su aka bari a kwana, don sa su kan kuɗaɗen su ake kwashewa ana amfani da shiya wurin gyara turakun nan. Da tun rahotanni ke nuna da cewa tarin sanarin sun ƙinjirin jan kuɗaɗe aka kashe wurin tada turakun. Amma kuma menene ɗan Najeriya ya ce abin jin daɗi ne megawatt na wutan ya ƙaru. Fata muke ƙari dimin da'iman. Amma dai kar a wayi gari a ce ba da kuma turakun nan sun ruguje. Kayya kayya. Iri da muzu ai wacce za a yi da ministan nan domin ya gyara zama ta abin ya ci tura. Yobo da annan ba yadda aka iya da shiya. Ta Najeriya ce ban ga laifin shugaba Tinubu ba. Tsarin kenan nafsi nafsi daɗa. Naka naka dai kurum.
Daga Can kuwa tana ka je ita tsohuwar mai baiwa shugaban ƙasa shawara, Sanata Florence ta bara tana mai fayyace cewa babu wata tirsasa ko barazana da za a iya yi wa macen da ta yi gwagwarmaya har ta ci kujerar sanata a Najeriya. Da har ita Sanata Natasha za ta bulla tana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya yi yunƙurin lalata da ita. Wannan dai yana zuwa ne cikin martanin da ita aka ji tsohuwar mai baiwa shugaban ƙasa shawaran, kana kuma sanata a majalisar dattijan tarayyar Najeriya Florence, da ta ce akwai matuƙar wuya dai a ce matar da ta yi gwagwarmaya da mazaje wurin fafutukar neman kujerar shugabanci irin na sanata a tarayyar Najeriya ta ci kuma kujerar sanatan, a ce kuma har wani zai mata barazana ya yi ƙoƙarin tirsasa ta da cewa zai lalata da ita. Inda Sanata Florence ɗin ta ce gaskiyar magana dai ita ko kaɗan ma ba ta zargin shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, zai yi yunƙurin aikata wannan ta'annati. Daga nan ne sai aka ji Sanata Florence Ita Giwa, wacce take wakiltar mazaɓar Cross River ta Kuɗin, tana suka ra'ayin cewa za a iya yi wa 'yar majalisar barazana na ƙoƙarin lalata da ita, wanda ta ce gaskiyar magana akwai matuƙar wahalar gaske a ce za a iya tirsasa 'yar majalisa ta dattijan da ta samu kujerar majalisar dattijan, da ta ce kujera ce mai matuƙar wahalar samu a tarayyar Najeriya, kuma duk macen da ta same ta mace ce wacce take da jajircewa da ƙarfin gwiwar da ba za a iya yi mata barazana ko a tirsasa ta ba. Wanda har ma aka ji tana mai karaciya bayanin tabbatar da cewa an yi ƙoƙarin baɗala da Sanata Natashan wata alama ce da take nuna cewa akwai rauni a ciki, wanda kuma ta ce duk 'yan majalisar da ta kai wannan mataki babu wani rauni da zai tabbata a kanta. Sai dai kuma watakila raunin ne da ya fara bayyana, duk da ikirarin da ita Sanata Florence ɗin ta yi na cewa duk macen da ta taka wancan mataki ba za ta kasance mai rauni ba. Sai kuma gashi kwatsam ita 'yar majalisa Moji Sola ta jihar Iko da ta ɗare kan mukamin shugabancin majalisar jihar Ikon, kwatsam sai aka ji ta ajiye mukamin nata, kuma shi tsohon shugaban majalisar ya sake ɗare kan mukamin nasa na shugabancin majalisar. Sai dai kuma an ji Maji Sola Merender tana mai ƙara tabbatar da duniya dalilan da ya sanya ta ajiye mukamin nata na shugabancin majalisar jihar ta Iko, inda ta ce ta ajiye mukamin ne biyo bayan ganin cewa za ta zubar da kima da mutunci na majalisar dokokin jihar ta Iko. A cikin wani jawabi da ta yi ne bayan ajiye mukamin nata, Moji Shola Merender aka ji tana mai tabbatar da duniya cewa ko kaɗan ba ta buƙatar a ce ga wani abu da zai zubar da mutuncin majalisar dokokin jihar Iko, sakamakon rigingimin da ta ce sun fara tashin goron zabi, da kuma ta ce gaskiyar magana dai ta yanke shawarar ne domin a samu maslaha a kuma ci gaba da tafiya tare a majalisar dokokin jihar ta Iko. Daga nan ne kuma sai aka ji tana mika saƙon godiyarta ga dukkanin waɗanda suka mara baya suka zaɓe ta a matsayin shugaban majalisar, da ta ce gaskiyar magana ta yi matuƙar murna da ya sanya aka zaɓe ta a matsayin wacce ake ganin cewa za ta iya jagorancin majalisar. Sai dai kuma ta ce duk da yake dai ta ajiye mukamin na shugabancin majalisar dai ba wai alama bace da take nuna cewa ta gaza, dalili ne ya kawo kuma ta ga cewa gwara ta yanke hukunci da zai samar da matsala a majalisar dokokin jihar ta Iko.
To sai dai daga ci gaba da atisaye da talikin da ake yi wa littafin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangidan da ya sha raddi daga 'yan Najeriya daban-daban ne. Shi Sanata Orji Uzor Kalu ya ɓale na ba da kariya wa Ibrahim Badamasi Babangidan da ya ce fa ya kamata a ce dai ya rubuta littafi na biyu. Littafi na biyu kuwa ya sanya mishi suna "Yadda 'yan Najeriya ba su yi min adalci ba". A shi dai abin takaici ne yadda tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangidan ya rubuta littafi mai shafi 420. A ciki kuma ya bayyana dukkanin abin da ya wakana, ciki har da neman afuwa 'yan Najeriya kan rushe zaɓen 1993. Amma maimakon jinjina daga 'yan Najeriya, su kan lamirin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangidan suke kurum. Sanata Orji Uzor Kalu ya ce wannan labari fa bai ƙare ba. Ya kamata tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangidan ya ƙara rubuta littafi, domin dai akwai sauran labarin da ya kamata 'yan Najeriya su sani na fafutukan da wurin tabbatar da ɗinkewar Najeriya da ma dai tabbatar da ita a matsayin ƙasa guda ingantacciya. A cewar Sanata Orji Uzor Kalu dai abin alfahari shine yadda tsohon shugaban ƙasan a cikin littafin shi ya tsame al'ummar Ibo daga dukkanin wani kwacimuri da aka buga a lokacin wa'adin mulkin shi. Sai dai tuni ita a gefe guda jam'iyyar PDP rikita ta rikitan cikin ta ya hagi wasu daga cikin jagororin jam'iyyar PDP da suka kira kansu Concerned Stakeholders. Suka bala suna tabbatar cewa da sakalfa na hali da yanayi da jam'iyyar PDP take ciki, Jagora su Obinna Nwachukwu ya ce dolen dole za mu yi dukkanin mai yiwuwa wurin rufe ido da faɗayan kaɗanya domin tabbatar da ganin cewa mun gyara matsalolin da ke faruwa a jam'iyyar PDP.
Domin da akwai matsaloli da daman gaske da jam'iyyar take fama da su, ma daman ba a rufe ido ba, ba za a iya maganin irin waɗannan matsaloli ba. Domin da akwai jigajigan jam'iyyar PDP da su ne matsalar ta, kuma ana neman Aisha kulatin ɓangaro da su a matsayin matsala. Ana tunkara wani gefe daban da ya kamata a ce an tattago su domin su amsa tuhume-tuhume na hali da yanayi da suka jefa jam'iyyar PDP a ciki.
Tusire can kuwa shi tuna kaji mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman a harkokin yaɗa labaru da dabaru Bayo Onanuga ya balle na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa an bi dukkanin wani tsari da ya dace kafin a tsamo sabon akanta janar na tarayyar Najeriya, wanda ya ce kuma zai fara aiki ne a ranar da shi Oluwatoyin zai ajiye mukamin nasa. Yana mai ƙara cewa naɗin Shamsuddin Babatunde Ogunjimi ɗin a matsayin sabon akanta janar na tarayyar Najeriya amince ce da ta ratso matakai daban-daban kafin aka amince da naɗin. Saboda haka ne ma da aka je na mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a ranar 7 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 sabon akanta janar Shamsuddin Babatunde Ogunjimi zai fara aiki da zaran Oluwatoyin Madehi ya ajiye aikinsa. Daga nan ne kuma sai aka ji ya ci gaba da fayyace yadda aka yi Shamsuddin Babatunde ɗin ya kasance babban akanta janar na tarayyar Najeriya, da ya ce ya biyo dai matakai daban-daban da suka hada da tantance da kwamitin zaɓen nasa ya yi ta hanyar tattaunawa da shi da kuma jin ra'ayoyi game da tabbatar da cewa yana da inganci da tsari da ya kamata a zaɓe shi a matsayin akanta janar na tarayyar Najeriya, har ma da kuma tattaunawa da aka yi ta baka da baka, wanda shi ma dai mai baiwa shugaban ƙasa shawaran Bayo Onanuga ya ce sai da aka bi wannan mataki kafin a amince da naɗin sabon babban akanta janar na tarayyar Najeriya. Sai dai kuma can a jihar Rivers rashin tabbas ce ta keto cikin gwamnatin gwamna Simi Fubara na jihar Rivers ɗin da aka ji kotun kolin tarayyar Najeriya tana tabbatar da ruguje dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin da aka gudanar da zaɓe da kansilolin sun da ta ce ko kaɗan zaɓen bai inganta ba. Wannan da yana zuwa ne biyo bayan da aka ji jam'iyyar APC ta sake ɗaukaka ƙara da rashin amincewa da zaɓen da aka yi a jihar da ta ce ko kaɗan dai ba a bi tsarin da ya dace ba, wanda hakan da ya sanya aka ji mai shari'a Tukur yana mai tabbatar da duniya cewa babu wata shaida guda ɗaya da ta daidaita da tsari na kundin dokar zaɓe. Saboda haka ne kotun ta ruguje dukkanin sahihancin zaɓen da aka gudanar na shugabannin ƙananan hukumomin da kansilolin a jihar. Sai dai kuma tuna kan shi gwamna Simi Fubara na jihar Rivers ɗin ya amince da hukuncin da kotun kolin tare Najeriya ta zartar na cewa shugabannin ƙananan hukumomin da ya zaɓa sabbi an ruguje su, inda yake mai bayar da umarni a wani rana ga dukkanin shugabannin ƙananan hukumomin da cewa su ajiye makaman su yi zaman dakon jiran lokacin da hukumar zaɓen jihar za ta ayyana lokacin da za a sake gudanar da sabon zaɓe. Wanda har ma aka je na mai ƙara bayar da wata sanarwa ta gaggawa ga cewa dukkanin shugabannin ma'aikata a ƙananan hukumomi 23 su gaggauta karɓar ragamar shugabancin ƙananan hukumomin saboda kaucewa haramtattun tsare-tsare na riƙon ƙwarya, inda yake mai ƙara cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ɗin za ta sake shata layin ranar da za a gudanar da sabon zaɓe.
To sai dai a gefe guda alƙaluma daga hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa da ke nunar da cewa dandazon tarin tilin matasa a Najeriya, kaso 73 na matasan nan ba su lamunci hali da yanayi da hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasan ake jagorantar ta ba. A cewar rahoton dai, idan ka ga matasa 10, to cikin su fa shidda ba su lamunci hali da yanayi da ake jagorantar hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ba. Tuni ma dai suka jaye kasu daga shiga siyasa ko jam'iyya da tunanin cewa ba za a taɓa yi musu adalci a tsarin hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan da suke zargin ba ta zaɓe na gaskiya da adalci ba. Tuni dai alƙalin rahoton ke nuna cewa kaso 28 ne cikin matasa miliyan 87 a Najeriya suke iya shiga harkoki da zaɓe, musamman dai a zaɓen 2023. Wannan kuwa yana bayaniya ne da hali da yanayin da matasan suke kallon siyasar Najeriya da mada hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa da ke shirya zaɓen, da suke ganin ta kawai a matsayin jagoran da ke jan ragaman gudanar da magudi a lokacin zaɓukan da koda sun yi zaɓen ba abin da suka zaɓa za a ba su ba. Da wannan ya sanya da yawan matasan suka jaye daga shiga zaɓuka ko ma dai kaɗa ƙuri'a na zaɓen. Da rahoton ke cewa ma daman ana buƙatar janyo matasa cikin harkokin zaɓe a Najeriya fatu dole dole hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ta sanya ƙwarin gwiwa aminta da ita tsakankanin matasan wannan ƙasa. To sai dai koma menene, tsakanin mu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da ra'ayin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon na farko ya fara ne da cewa daga Salisu mai barkono rafin yashi, ya ce ina muku fata Alkhairi nagarta na cika shekaru 20. Salisu mai kokon barafin yashi Zariya shi ma ya ce ina muku fata alkhairi. Daga Ado dan gani gidan wanzamai Doka Kudan ya ce Allah ya taimaki mai son talakawa. Kawun Lawan zan kafi Kubau ya ce an ce ka ce ku yi mana cigiyar sanatan shiya ta ɗaya ko ya faɗa hannu na gari. Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce wannan ƙasa ta mu Allah dai ya fitar da mu daga hannun 'yan fusge. Yayin da mai wannan saƙo ya ce an ce ka ce ku faɗa talakawan Najeriya sanya hannu a kasafin kuɗin tiriliyoyin naira ba shine a gaban 'yan Najeriya ba. Fatanmu shine a inganta rayuwarmu. Sakon Nazifi Haruna Tela. Siraji Hayi Gada Nasari ya ce kai ana zalunci a Najeriya. Fadar ƙasa ta zama sakatariyar APC. Balaraba mai shayi Nasarawan Doya ya ce Umar Ajilo za ka mai da biki kuwa? Nasarawan Doya dai shekara 2 babu wutar lantarki. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki kan madafiko ne kamata sun ce ɗaya musu da kwanakin da su kan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 814 kacakal. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a buga gamo na katari babu kiran kuda gida ba tsigo su da kan madafiko ba mutuwa ba ta zo ta gaba da nan sanda ke faɗaɗa kan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro, ana durguzumar gaya kakai na ɗiyan da mangaran tsiya hauro biya suna tangalgaliyan dangalgamai na tuntsirar da ta mazole. Tuni inai jam'iyyoyin Fafa Lolo da Zabgawa da Lamban Fatu da ma Fairama ke kai da kayan miyan buɗerin mushe ɗamar hauro biyawa na ƙurƙa'un za a dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Utankala an gar da an garkara hauro biyawa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.